أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم قطب المختوم سيد الأولياء الله الأخيار مولانا الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر السر صاحب الفيلة أبو إسحاق باي برهم النياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بورك الله فيه صاحب رسول الله في الظاهر والباطن والكسس وملك الشيخ محمد الحارث الجسد. طيب، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف، فلم يستطع فبقلبه. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فلم يستطع فبلسانه، فلم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah tabaraka ta'ala mai girma da ɗaukaka a cikin ikonsa da yardarsa, ganin damarsa, kadartawansa, ya kadare muna raye a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana na Litinin mai tarin albarkoka. Alhamdulillah, yau 23 ga watan Oktoba 2023 miladiya. Kamar yadda ake kallo akan sha'anin jinya na kwakwalwar Malam Idris Abdulaziz, Dr. Idris Dutsen Tanshi, jinyansa da ake kai ake fama, insha Allahu ana dai kan tattaunawa, albarka Annabi sallama, cewa wasu ƙwararrun likitoci ne, kamar da na faɗa baya, ake da buƙata likitocin ƙwaƙwalwa. Bayan health ta yi magananta ta gama, Ministry of Health ta yi bincike a kai, sa'annan za mu je mataki na gaba. Saboda haka ana kan tattaunawa. Masu tambayoyi su, masu tambaya su yi haƙuri. Insha Allahu dai duk abin da ake ciki za mu kawo muku, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai ana ganin kaman cewa kwakwalwar ta kai matsayin da idan ma ba wai za a kama shi a ɗaure ba ne, a kai wa likitoci su bincika kwakwalwarsa, lallai za a sha wuya, don da kan shi ya tafi ko a kira shi ya tafi a kai shi asibiti na ƙwaƙwalwa, ta yi tsamari wanda ba zai yi haka ɗin, ba zai yiwu ba, don ba zai da ba. Shi a kullum sai ya ce shi mai hankali ne, balma sai ya ce shi mai karantar da addini ne. Da wannan kaga cikar rashin lafiya kenan, wanda bincike ya tabbatar da cewa lallai ba shi da lafiya, wanda ga wasu evidence da za mu nuna wa duniya ta tabbatar da cewa eh, ga shi dai lallai ya tabbata rashin lafiyar nan ya riga ya shafi kwakwalwarsa sosai. Ga video na farko nan.
يا رب، يا رب، يا سميع، يا بصير، يا حي، يا قيوم، يا فاطر السماوات والأرض، يا رب، كل من شاف هذا المقطع، اللهم أسعده، اللهم وفقه، اللهم ارزقه، اللهم فرج همه، اللهم أسعد قلبه، اللهم افتح له أبواب الخير، اللهم أعطيه حتى ترضيه وحبب الخلق فيه، اللهم استره تحت الأرض وفوق الأرض ويوم العرض عليه. اللهم اجبر قلبه جبرا يعجب منه أهل السماوات والأرض. اللهم أسعده سعادة يغار منها أهل السماوات والأرض. اللهم إن كان رزقه في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه.
وإن كان بعيدا فقربه وبارك له فيه.
A wannan clip ɗin wannan yaro ɗan Palestine yana tabbatar da rashin lafiyan. Idan ka saurari maganganun da ya yi, ka saurari abin da wannan yaro yake addu'a akan zalunci da ake wa ɗan adam ma kawai, kama ajiye cewa musulmi ne, ɗan adam, ɗan adam mutum, irin zalunci da Yahudawa suke musu, Isra'ila suke musu, wanda abin tausayi ne, abin takaici, sai a samu wani musulmi ya ce a faɗansu ba na Allah da annabi ba ne, ba akan addini ba ne, akan alwatan, akan ƙasa ne ko wani abu makamancin haka, ko ya ce a sufaye ne, ko 'yan bidi'a ne, ko 'yan shi'a. To wannan dai yana tabbatar maka cewa kwakwalwar ta samu damuwa, saboda duk duniya gaba ɗaya, ittifaƙan duniya gaba ɗaya suna Allah wadaran da abin da ake na zaluntan rayukan musulmi a Palestine wanda Israel take yi, Isra'ila suke yi. To sai muka je yana cewa ba haka ba, kuma ya zo ya sake warware kansa wa ai Professor Rijiyar Lemu ya ce yana da taɓa ba, bai san abin da yake yi ba. Wannan tabbacin cewa baka san abin da yake yi ba, ba ma magana bai san abin da yake yi ba, kwakwalwar ne ta samu damuwa. To duk wanda kwakwalwar ta samu damuwa, to kaga da abin da ya faɗa la yutabar, almajnun la yutabar, hatta sallarsa ba wani abin da ba ne. Duk mutum mai taɓin hankali wanda kwakwalwar ta samu damuwa, ko sallah ne kaga baya farilla a kansa, azumi ba farilla ba ne a kansa. So balantana magana ba maganin ma jahilci yanzu, ba jahilci ba ne kawai, akwai taɓin hankali. To ga abin da zai tabbatar maka da cewa shin wannan mutumin lafiyansa kuwa ko ba shi da lafiya ne, ya tabbata bai da lafiya, bai da lafiya, amma bari ka gani. Ƙasashen duniya ne suke alawadaran da abin da Spain.
Palestine will be free!
So wannan yana tabbatar da cewa bai da lafiya. A kaga duk duniya, dukkan musulmin duniya, har da wanda ba musulmi ba, yana Allah wadaran da abin da Israel suke yi akan Palestine. Shi kuma kaga ka kalli bakinsa, daga gani ka san bai da lafiya. So ana kan jinya ne. Saboda haka masu tambayoyi su yi haƙuri, ana kan duba kwakwalwan ne tukunna yanzu, ana sa a tantance wani likita ne ma zai iya handle ɗin, saboda dole sai likita ya zama mai nau'ika guda biyu, nau'i na ba da magani da ya zama kuma nau'i mutum ne mai fikira mai ƙarfi kuma da zai iya ɗaure shi sana a caji kwakwalwarsa. Wannan alama yana tabbatar da haka ɗin. Sa'an abu na gaba shine inda za a gane cewa kwakwalwar ta samu damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa mana, yana cewa ya ayyuha, Allah ya gaya masa a Qur'ani, ya lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan fasiki ya zo muku da magana, kar ku ɗauki hukunci a kai, ku auna dai tukunna Kar ku yi bincike, kar ku zo ku yi hukunci akan wato rashin gaskiya wanda ba haka ba ne, ku zo kuna masu yin nadama akan wannan matsala ɗin. To, ga wani abin da ya faru a Bauchi wanda hatta wanda yake zaune da shi ya gane cewa bai da lafiya sai sun fi da kansa ya fara dariya. Kana ganin mai taɓa hankali ka sani, kana ganin mutumin da kansa ya buga, to saka sani su daga dalilai daga cikin su. Bar ku ji abin da ya faru a Bauchi.
Yanzu ga shi a wannan maulidi da ake, an ɗauki kuɗin wajen miliyan 70 aka ba da shanu da shinkafa a bidiya, a bidiya. To Allah ya isa.
Allahu
Ban yafe rabona ba. Wallahi ni ban yafe rabona ba.
Allahu akbar.
Wallahi ni ban yafe rabona ba. Wallahi ban yafe ba, ran tashin kiyama da ban kaso na.
Allahu akbar. So wannan ba abin dariya ba ne yan uwa. Eh, ba abin dariya ba ne. Kaga abin tausayi ne. Saboda ya kamata idan yana irin wannan maganar kuka ya kamata a dinga yi, saboda an rasa gano wanda za su zo su a treatment ɗin kwakwalwan. Ba abin dariya ba ne. Da Allah ina roƙon yan uwa na TikTok su daina masa dariya, ba shi da lafiya ne, ba shi da lafiya ne. Kaga kwanaki an yi wani a Kano mai faɗan gangaliyan kaza, yana da kuɗi, ya sayi Kano, ya sayi ko ina ne da wani ƙasa da wani concert ya saye su. Kaga bai da lafiya ne wannan. So ina roƙon yan TikTok da Allah a yi haƙuri, a daina a dariyan shi Dr. Jaki. A dinga in an ga yana irin haka, ko a masa addu'a ko a fashe da kuka, saboda bai da lafiya ne. Eh, ka san kuma mara lafiya abin tausayi ne. Eh, shi mai wanda ƙwaƙwalwarsa samu damuwa kullum ya kamata a tausaya masa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa lalle ya kamata mu tausaya wa mara lafiya. Sa'annan bayan mun tausaya mara lafiya, mu taimake shi, mu je gaishe shi. Mai zuwa gaida mara lafiya yana hanyar aljanna ne, har ya tafi har ya dawo. Idan ya mutu hanya ya shiga aljanna. Saboda ƙauna mara lafiya ne, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, wato mahaukaci ne da rigan malami. So illan biyu ne, ga rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, a sa'annan kuma ga shi kuma da ya ɗauko rigan malanta ya sa, kaga zai cutar ta biyu. Kaga kuna kusa da shi, kaga yanzu wannan ba dan alarman ya matsa ba da ya cije shi. Allah ya kiyaye, kaɗan ya rage cije shi, Allah ya kiyaye bai cije shi ba. To kaga wannan kar wata rana ya zo ya kulle mutane a cikin masallacin, ya dinga cizon su, yana dukan su. Saboda ka lallai muna kira zuwa ga hukumomi, lasiya ma jihar Bauchi, da Allah sai ƙoƙari a nemi yadda za a je a samu a treatment ɗinsa da gaggawa, da gaggawa, saboda ko dan ba dan shi kansa ba, ko ba dan shi kansa ba, dan ko al'umman da yake tare da su, wata rana kar ya kama wani yaron shi ya murɗe wuyansa ko ya zo ya kai masa cizo. Kaga wannan hakoran nasu in ya ciji mutum, gaskiya ina ganin sai an yi ƙoƙari an masa alluran da idan kare ya ce, mahaukacin kare ya ci mutum cizo. Saboda kaji abin da ya faɗa, wai an ɗauki kuɗi an ba wa masu maulidi a jihar Bauchi ko miliyan 70 ya ce ko 70,000 ne, ni ba ma ji da kyau ba. Sai yana ta shi bai yadda ba. Kaga dai daga gani kaga mara lafiya ne, yana ta buɗe baki yana ta kaza, kaɗan ya rage kai ma alaramman cizo, Allah ya kiyaye. Saboda haka mu bi da Allah ka'idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa shi musulmi, almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, saboda a taimake shi. Manzon sallallahu alaihi ya faɗa cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ma dan uwansa abin da ya so wa kansa. Saboda haka lalle a so masa ya za a yi a je a yi jinyarsa a cikin gaggawa. Mutum ne wanda yake an emergency, yana emergency ne. Saboda muna roƙon Allah tabaraka ya ba mu a nasara akan ceto kwakwalwan wannan bawan Allah, dan gaskiya abin tausayi ne. Ya kamata a yi kuka ne ba a yi dariya ba. Wannan shine. Sannan kuma abu na gaba, evidence yake tabbatarwa, saboda wannan evidence ina ba da su ne saboda hukumar lafiya, hukumar gidan mahaukata masu ciwon ƙwaƙwalwa, ko bai fara tuɓe kaya ba. Kasan malamai suna cewa aljununu fununu, hauka kala kala ne, kowa da kala nasa. To kaga shi ga irin nasa.
So saboda su tabbatar da cewa eh gaskiya wannan ya tabbata mara lafiya din. So sa'annan kuma kun ga yana barna a cikin addini, yana bata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ayoyin Qur'ani caccanza sai yake yin su haka. Sai ya ɗauki ayan da ya magana akan mumini sai ya ɗaura akan kafiri, ayan da ya magana akan kafiri sai ya ɗaura shi akan mumini. To kaga kuma innahu yuridu an yubaddila dinan Muhammad nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, yana sai canza addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kaga matakar kuma ya canza wannan addini din, to lalle za a shiga cikin halaka, mutane za su ɗauka haka ne. Kaga innahu yubaddilu dinana dinin Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Allah, marasa lafiya suna da yawa. Akwai wasu ma aka same su a gidaje ne, wasu kuma a makarantu, wasu a masallaci. To kaga nashi a masallaci ne. Saboda haka wannan shine ga ayoyin da yake canzawa. Ayan musulunci sai ya ɗora kafiri, ayan kafiri ya ɗora mumini. To kaga kuma lalle ya kamata ko da hukumar Hisba, da Allah hukumar Hisba jihar Bauchi ita ma ta duba wannan ɓangaren, a yi gaggawan ƙoƙarin ceto shi, saboda abin tausayi ne. A tausaya masa da Allah, roƙo muke a tausaya. So ga insha Allah dai masu tambayoyi ku yi haƙuri, insha Allah ana kan saƙon ya kai don a samu yadda za a yi jinya. Da Allah kuma na roƙo a sharing ɗin wannan video ɗin ya kai a gurare da yawa, saboda saƙon ya isa wa masu tambayoyi, sa'annan kuma saƙo ya isa wa ma'aikatan jinya na ƙwaƙwalwa. Da Allah a samu ƙwararren likita ko da daga ƙasan waje ne, wallahi mu za mu ba da gudunmuwa, ko da za a ce a har haɗa kuɗaɗe ne da za a yi, wallahi za a ba da gudunmuwa, za mu gaya wa masu kuɗi daga cikin mutanenmu a za su ba da gudunmuwa insha Allah tabaraka, saboda ceto ɗan adam ne. Mu abin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya gaya mana a yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar shine a tausaya wa mara lafiya da tausaya wa ɗan adam. A tausaya wa ɗan adam, a tausaya wa halitta. To ballantana wanda ake kyauta zaton cewa musulmi ne, kuma ana sa ran ƙila yana karantar da addini. Na isbir. To kaji yadda yake canza. To kaji mutumin da ya hau kujerar malanta, lalle malamai ya kamata a tashi akan da Allah wannan abun sosai, da saboda kaga innahu yuridu an yubaddila al-ayat. Wannan shine.
Me Allah ya faɗa cikin Qur'ani? Yace walan yaj'al Allahu ala lil mu'minina ala al kafirina sabila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wannan
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
kaga abin da a faɗa ya faɗa wanda ba haka Allah ya faɗa a Qur'ani ba. Bari ku sake ji da kyau.
Me Allah ya faɗa cikin Qur'ani?
Ku ji da kyau.
Yace walan yaj'al Allahu walan yaj'al
Kaga ya ce walam, kuma ayan nan ba haka ba ne. Walan walai yaj'al Allah, walai yaj'al Allah. Bari ku ji.
Allahu ala lil mu'minina ala al kafirina sabila.
Subhanallah, subhanallah. Kun ji ya canza ayan ko? To bari ku ji yadda ayan take.
ولن يجعل الله للكافرين
Aji walai yaj'al Allah lil kafirina alal mu'minina sabila.
على المؤمنين سبيلا.
Allah tabaraka baya sanya nasara ko hanya da ɗaukaka mu kafiri ya samu nasara akan mumini. Allah baya yin haka, baya haka. To shi kuma sai ya ce Allah baya sanya, astaghfirullah, ko da yake kuka ya kamata a fashi da shi. Da Allah duk wanda ya je fashi da kuka saboda abin tausayi ne, bayan ɓata ayan Qur'ani kuma majinyaci ne, ya kamata a taimaka a yaɗa don sako ya isa. Shi kansa ya kamata in ko da yake bai da lafiya ai ba zai kai kansa ba. Baka taɓa ganin mahaukaci ya je gurin masu magani cewa ban da lafiya na taɓin hankali a bincike ni? Yanzu kuma ku bari ku ji abin mamaki, wallahi yana jin wannan abin zai zo ya ce ni lafiya na kalau, ƙarya ake yi. To kaga bai da lafiya ke. Daga zaran kaji ya ce ba haka ba ne, to bai da lafiya ne. Kuma kana ji yayi shiru, to ya tabbata kwakwalwan ta riga ta samu damuwa. Idan dai kun ji bai tanka wannan maganan ba, to ya tabbata kwakwalwan ta tabu.
Ta samu damuwa. Amma da zaran kun ji yayi magana akai, to kaga ya kai 99% out of 100. So to kaga kuma daga ƙarshe zai fara cizo ne. To daga ya fara cizo kuma kaga za a illata al'umma da yawa. Irin wannan, wato shi irin wannan masana ilimin ƙwaƙwalwan ɗan adam sun ce irin wannan idan ya yi tasiri ya fara cizo, to duk mutumin da ya ciza shi ma haukan zai kama shi. Irin wannan ciwon zai shiga jikinsa, zai shiga jikinsa. Saboda haka muna roƙon da a yi ƙoƙari a kai ɗauki wa wannan bawan Allah. Ka kamar yadda ake kai wa masu gudun hijira ɗauki da wanda ake yaƙansu, to lallai shi ma wannan haka ne. Don ceton rayuka uku za a yi: ceton ransa, ceton iyalansa, sa'annan ceton ɗalibansa. Kaga wasu daga cikin ɗalibansa abin, saboda wani lokaci an ce in kana zama kusa da su, suna shakan numfashi, suna magana, irin yawunsa yana taɓa jikinka, har kai kuskura yawun shi ya taɓa yawunka ya haɗu, to za ka ga abin ya fara tasiri kai ma a jikinka. A hankali yake shiga jikin mutum, a hankali, a hankali, a hankali. To yana shiga kuma sai ka ga shi kenan an samu damuwa. Za ga mutum yana kuɗuba yana dariya, kuɗuban da ake ana kuka, yana kuɗuba, yana karatu, yana kirkira dariya, yana kaga dai an samu damuwa. Saboda haka a ci gaba da jinyarsa da Allah, yan uwa. Allah ya mana gafara, Allah kuma ya yaye masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Za mu yi ta da Allah, yan uwa, a yi ta addu'o'i a masallaci, a makarantu, a zawiyoyi, a gurin wa'azi na ƙungiyar Izala, da sauransu dai. Saboda haka kar a damu, insha Allah Allah zai bashi sauƙi insha Allah. Kun ji ko? Bari ku sake jin wannan aya din. To mutumin da ya fara canza ayan Qur'ani, kaga ai an samu matsala, kuma yana kafa dalili ne da shi. Saurari ayan nan da kyau.
Me Allah ya faɗa cikin Qur'ani? Yace walan yaj'al Allah, walan yaj'al Allah.
Kaga da ya bata ya sake dawowa kuma zai ƙoƙarin ya gyara. Kun ji ko? Amma kun bai gyara ba.
Lil mu'minina 'ala al-kafirina sabila.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. To kaga wannan abin takeici ne. Eh, abin takeici ne. Allah tabaraka ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya bashi lafiya. Na sannan abu na gaba shine daga cikin rashin lafiyar da ke fama da shi akwai ɗaya. Allah ya bashi lafiya. Don shine babban abin da ya kamata a tsaya a kansa. To kaga abin da musulmi suke yi, dukkan musulmi suna ganin abin da ake wa Masjidul Aqsa ana kuka, shi kuma yana tare da Yahudu. Kaga kuma abin tausayi ne ko? Abin yadda ake rusa masallacin Kudus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yadda musulmi suke ta kuka, ka gani kuka ake yi, abin kuka ne. Masallacin Allah, ɗakin Allah. Saboda haka lallai a ci gaba da jinyarsa da Allah, a samu a kulle shi a ɗaki, a samu da Allah idan yawa da Allah duk wanda ya saurari bidiyo nan yana kusa da shi, ya yi ƙoƙari ya yi sauri ya matsa kusa da shi, ya matsa baya. Idan a ɗaki ne sai ya yi a hankali, sai ya fita, sai ya kulle, ya sa kwaɗo, sai ya je ya nemo a jami'an tsaro na kusa da likitoci a manya-manyan asibitin likitan ƙwaƙwalwa, don in ya ji zai gudu, zai gudu. To kar a bari ya gudu, sai a kulle ɗakin, sai a zo ana zuwa, don in an bar likitan shiga kare cije shi.
Sai a yi ƙoƙari sai a zo a kama shi a riƙe. An gane ko? Idan aka kama shi aka ɗaure shi, 'yan sanda su ɗaure shi, sai a ɗauke shi sai a fita da shi, sai a je da shi asibitin duba ƙwaƙwalwa ɗin. Insha Allahu za a samu nasara insha Allah. Allah ya taimake mu. Wannan shi ne ba abin dariya ba ne uwa da Allah. Ya kamata a fashe da kuka ne saboda lalle ya shiga halin kakani kai. Ga wannan kuma again. Kun gani dukkan musulmi ku gani fa.
No justice, no peace. No justice, no peace. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Justice is our demand. Justice is our demand. No peace on stolen land. No peace on stolen land. Justice is our demand. Justice is our demand. No peace on stolen land. No peace on stolen land. Free, free Palestine.
Kaga wannan fa a turawa ne suke neman a samu a yi free ɗin mutanen Palestine, a daina yaƙansu, Yahudu su daina kai masu hari da zaluntansu. Shi ya ce daidai ne, daidai ne. Akwai wani clip ɗin sa wanda ba ni da shi a nan, da a ce na da shi a cikin laptop ɗina da na play mu, wanda yake kuka irin na jaki yana wu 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 wu. To kaga ya sa matsala ne. A mun bari fa a masallacin Juma'a wanda ba a magana, natsuwa ake so a yi kawo mutane khutban da zai shiga zuciyarsu da kwakwalwarsu. To kana kukan jaki, ina ganin shi yasa ma ko wasu suke kira shi Dr. Jaki. Kuma a nan kusan gaskiya an zalunci jaki. Kaga jaki, akwai jakin da yana son manzon Allah kuma ya hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jaki yana tasbihi wa Allah tabaraka ta'ala. To mahaukaci mai taɓin hankali, to ka san akwai wani ƙila mahaifiyarsa bata lura ba lokacin yana yaro. Ka san abin da akwai abin da ya kira ibar ruwan magariba, ibar ruwan magariba. To wannan wani wato wani taɓin hankali ne yake shiga mutum. Da zaran an ce maka wannan ibar ruwan sallah magariba ne ko ibar ruwan magariba ne, to irin ƙwaƙwalwa ya samu damuwa. Kila da akwai yana zuwa bakin rijiya dab sallah magariba, ko yana fita a lokacin yana yaro, yana fita bayan magariba ko ta magariba haka, to sai aka samu abin da ya shafi kwakwalwansa, sai kuma ya daɗe bai fara tasiri da wuri ba, sai da ya girma ya kai shekara 30 zuwa 40, daga lokacin ne ya fara tasiri. Za a ga yana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana raina ahli baitar sallama, yana zagin waliyan Allah da sahabban manzon Allah kila sallallahu alaihi wasallama da malamai. Ba wanda ya bari. Idan a izala kake bai barka ba, idan izala kake bai barka ba, idan kai dan salafiya ne bai barka ba, idan kai ma kace kai wahabiyya kawai kake yi bai barka ba, idan dan ɗarikan Tijjaniya ne bai barka ba, idan ba kadire ne bai barka ba, dan shi'a bai bar shi ba, hatta almajiransa bai bar su ba, har wanda suka je suka kai mashi taimako a lokacin da ya karo da zakunan faida, wa'annan mutum uku rak ɗin na Bauchi ko huɗu, da Sayyidi Abul Fatih Thani Atijani, da Sayyidi Junaidu, da Sayyidi Nasir Ado, da Sayyidi Burhanuddin. Wa'annan kawai iya wa'annan ɗin wanda suka shahara ɗin, iya su kawai aka ɗauki bataliya suka je suka taimake shi, suka yi masa gudunmawa. To da ƙarshe su ɗin ma ya zo ya hau kansu. To kaga bai da lafiya ai. Kaga wanda duk ɗalibansa ne, wanda har labari ya fito cewa ma ya ba su balangu ne da shinkafa, shine abin da aka rarraba musu suka je, da kuma kuɗin mota aka tutura da kuɗaɗen da aka tutura musu. Haka dai wanda kwanaki alam ɗin ya bulo, amma dai ya kamata a ce lafiyayye wanda suka je suka taimake ka kuma ka zo ka hau kansu, kaga ai bai dace ba. Saboda haka wannan ya daga cikin dalilan jinyansa. Saboda haka masu tambayoyi akan wani hali ake ciki akan neman lafiyansa, to wannan shine halin da ake ciki yanzu, ana kan neman wani ƙwararren likita ne kamata a bayar.
Wanda zai je ya duba kwakwalwansa. Allah tabaraka ta'ala ya mana gafara, Allah kuma ya bashi lafiya. A yi ta addu'a da Allah a taimake shi da addu'a, saboda ko babu kuma 'yan musulmi ne, musulmi ne, amma duk da mai kaba'ira ne, amma musulmi ne. Ya kamata a yi ta addu'a Allah ya bashi lafiya, kuma a yi addu'a Allah ya kare kowa. Saboda kar ka yi dariya, idan ka yi dariya in Allah ya ga dama sai jarabe ka kai ma da irin wannan masifa nan, tunda Allah tabaraka ya faɗa a Qur'ani: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abu dariya ba ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a dinga yi. Wannan daga cikin masifa da Allah jarabe mu kenan a ƙasar Najeriya, kuma a jihar Bauchi makwabciyar ƙasar mu Plateau, jihar Plateau. Kaga abin tausayi ne, lalle ya kamata a ce an taimaka da addu'o'i kamar yadda mu sufai aka san mu da tausaya wa mutane, a tausaya ma al'umma, a samu a kuɓutar da su daga cikin halaka, a kuɓutar da su daga cikin halaka. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu kuma ya bashi lafiya. Wannan abu na farko kenan da za mu kawo. Sa'annan kuma abu na gaba shine inda zai tabbatar maka da cewa rashin lafiyan yayi tsamari, yanzu ya koma ma kan Sarki Zaki ne. Na'am. To, yana so ya koma kan Sarki Zaki. Ban san me Sarki Zaki tare masa ba, kwanaki ma ya koma kan sai magana. To, abin da nake so in kawo a nan, shi Sarki Zaki dai ciwon idon dukkan Wahabiyya ne, duka suna jin haushinsa. Dalili shine a yanzu a duniya babu wani shafi a duniya wanda yake yaƙan aqidatul wahabiyya alfasida kamar shafin Sarki Zaki. Kuma shi shafin Sarki Zaki, har kullum ina faɗan wannan magana, idan kana da hujja ne zaka iya tsayawa a shafin kai karatu. Idan baka da hujja, abin da ka fi iyawa sharri da zage-zage, hujjanka a juhunka kawai kake cirowa, ba a kitabu wa sunna ba ne, to lalle ba za ka iya zuwa shafin ba. Dole sai ka ce, sai ka ji mutane suna cewa shafi ne kamar irin shi kenan, shafi ne na munafikai, shafi ne na yan ɗariƙa kawai sufai, a ina su ɗan lokaci ai suna zuwa shafin. Kamar Man Musa, wanda Man Musa ai yana zuwa gurin, ko ɗan Usubu ai yana zuwa shafin, saboda yana zuwa yana karatu da sauransu. Kowa yana iya zuwa, kuma da cewa ya hana ɗalibansa, ya sa ma ɗalibansa kar su dinga zuwa shafin suna kallo, suna saurara, suna jin abin da ake faɗa. To ai tsoronsa kar a gano bai da lafiya ne. Wato shi rashin lafiyar nasa kamar irin mai hijira ne, idan ya je na wani lokaci sai sake dawowa. Lokacin da ya dawo hayyacinsa sai ce to kai ku bari ba a je gurin su Sarki Zaki ba, saboda a samu damuwa. Shi kuma Sarki Zaki kullum abin da nake gaya masa shine dole za a maka hasada. Manzala sallallahu ya faɗa na cewa kullu zu ni'matin mahsudun, dukkan wanda Allah ya masa ni'ima za a yi masa hasada. To wannan ni'ima ne na Allah tabaraka ta'ala, saboda ka tsaya akan abin da yake, kar ka damu da su. Ai haushin mai haushi idan ba kai ba ba a maganan ka, in ba kai ba ba zai maganan ka ba. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya yaye masa ciwo ne. Kar a damu da wai cewa za a masa raddi akan maganar da a shafin Sarki Zaki. Wallahi a nema masa lafiya ne. Babban gudunmuwan da zaka bayar a addini, ka nemi taimakon Allah ya taimaka a samo a masu jinya, a samu a warkar da ciwon da ke damunsa. Ba iya ciwon hasada ba ne, ƙwaƙwalwa ne, ƙwaƙwalwa ce ta samu damuwa. Don kwakwalwar mutum ya samu damuwa kuma kaga ba a la yu'tabar, almajnun la yu'tabar. Shi mai taɓin hankali wanda kwakwalwarsa ba lafiya ba a kafa shi dalili a addini. Kuma daman shi da addini yana amfani da al-aqil, al-baligh, al-aqil sahih. Al-baligh kaga yana baligi ne, al-aqil kaga bai da lafiya, ba hankali. A sahih lafiyayye, to kaga shi akwai ciwon rashin lafiya tare da shi. Saboda haka ba za a aje shi a wannan a majal ɗin da zai amfani al'umma ba. Saboda haka kar a damu da abin da yake yi. Abubuwa biyu ne kawai: a yi ƙoƙari a isar da wannan saƙon namu ya kai don jami'an tsaron kiwon lafiya na ƙwaƙwalwa Su yi ƙoƙari a kai samame. Amma in ku sani, idan ya san fa za ku je, zai gudu ya ɓuya. Ku kai samame kawai a fararen kaya, kar ku sa uniform na likitoci, kar ku sa. Ku je kawai irin mun zo ganin ka ne, a kaza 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 kaza, kawai sai a cafke shi, sai a wuce da shi asibiti. A samu ɗaɗɗaure shi akan gadon, in ba haka ba zai dinga sambatu, dinga cewa ƙarya ne, ni lafiya na kalau, ƙarya, sharrin yan bidi'a ne, sharrin yan sufaye ne, sharrin kaza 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 ne, ba haka ba ne, yan social media ne. A'a, wallahi ku ƙoƙari. To kuna jin ya faɗa haka, to kun tabbatar ciwon ya kai ya ta'azzara kenan, ya kai 89%, 89%. Amma idan kuka ji bai yi sambatu ba, to yana 75 ɗin da muka faɗa, yana 75%. Idan kuma aka bari zai kai 99.9%. To ganin kuma zai fara cizo ne, zai fara cizo ne, da cizo da duka. Kaga yanzu wancan Allah rama, Allah ya kiyaye, kaɗan ya rage kai mai, ya zai kai mai sara kenan, Allah ya kiyaye, sai ya koma bai kai masa ba. Saboda haka da Allah tabaraka ta'ala ya ba shi lafiya, kuma a lura da shi da Allah, a ba shi jinya, a yi ƙoƙari a yi jinyarsa. Allah tabaraka ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da kai, Malam Idris, Allah ya warkar da kai, Allah ya ba shi lafiya. Kuma ku kuma yan TikTok, da Allah ku daina dariya in kun sa shi, ku dinga fashewa da kuka, saboda in kun fashe da kuka mutane za su gane cewa eh to yana cikin damuwa fa, to har ya kai ga har ana bincike, har a je an gano bai da lafiya. Dan wasu suna tunanin kawai a ƙiyayya ne da yake wa 'yan ɗariƙa da ƙiyayya da yake wa musulmi gaba ɗaya. A'a, ba shi kaɗai ba ne, ko kuma hasada da yake yi ma wasu. A'a, ba haka ba ne, wallahi ba shi ba ne kawai. Amma idan an ga kuna fashewa da kuka in kun gansa, kuka sa hoton sa kuka fashe da kuka, ko bidiyon sa kuka fashe da kuka, to lallai za a yi ƙoƙarin a nemo to me yasa ake kukan, me yasa, to sai a gano kwakwalwar ne ya samu damuwa, sai a yi ƙoƙarin a kai a jinyarsa. Allah tabaraka ta'ala ya bashi lafiya, Allah kuma ya kiyaye mu da irin wannan ciwo. Ciwo ne mutum yana tafiya kamar mai hankali, ya sa riga, shi dai bare fito ba kaya ba, amma zai fito sha tara tara, sha tara tara. Allah ya bashi lafiya. Saboda haka muna kira ga hukumomin lafiya da Allah su binciki lafiyarsa. Saboda ya kamata human right ma su shiga cikin wannan hurumin, da Allah su taimaka, human rights su taimaka su shiga cikin wannan abin nan, saboda a gano, kaga ai shi dan adam ne, saboda kai da right a binciki ciwonsa, kwakwalwansa yana cikin damuwa, ba wanda zai ɗauke shi kai shi asibiti. So duk wanda suke tare da shi sun ɗauka lafiyarsa kalau ne. To kaga wannan irin yana magana, yawunsa yana tartsatsi a jikinsu, yana ɗan shafan su kaɗan kaɗan. Kafin ya fara shafan kwakwalwansu su ma sai ya ɗauki shekaru, zai ɗauki shekaru. To kafin nan sai a yi ƙoƙari da Allah a ceto shi. Saboda muna kira ga human right da hukumar lafiya da kuma hukumar Hisba na jihar Bauchi da kuma hukuma na tantance malamai na jihar Bauchi na addinin Musulunci, da Allah su shiga cikin wannan harkar, kuma da gwamnati jihar Bauchi, tunda musulma ce gwamnatin. To saboda haka musulmai za su shiga cikin halaka. Saboda haka ai ƙoƙarin a kwato su. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abu mummuna mara kyau, abun inkari, abun korewa, to ya kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya ba, falam yastati fa bilisani, in ba zai iya ba to da harcensa, mu da harce za mu yi, da mu ba hukuma ba ne. Falam yastati fa biqalbihi, idan kuma ba zai iya ba da harcen nasa, kamar wanda baya magana kamar mu haka, to ya ki abun a zuciyarsa. Kin abun a zuciya shine raunin imani. Saboda wannan ya rige wa irin matansa, dole ta ki abun a zuciya. Matansa fa da kanta da kanta da kanta tana faɗa a cikin zuciyarta cewa lalle lalle yana da damuwa, amma kuma ba yadda ta iya, ba yadda za ta yi ta fito ta faɗi wannan. Saboda haka da Allah a yi ƙoƙari, da 'ya'yansa masu sani, amma ba yadda suka iya ba ne. In sun fito sai magana ce to ko kuna nufin babanku ne yake taɓa hankali da almajiransa. Saka wasu dai sun fito daga cikin almajiransa sun bar tafiyan, amma kuma officially muke so a yi da Allah saboda a ceto al'umma. Kullum bi amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. In wasu bayanai sun ƙara shigowa, insha Allah za mu sake fitowa mu ƙara mu ci gaba da wayarwa al'umma da kai akan ciwon da ke damunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya.